So duk abin da ya sauwaka na tambaya sai a yi haƙuri idan aka amsa shi ko? Yawwa. To wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwarka da ta alaramma albarka. Arama, ban ji ka ce
Amin. Na ce amin.
Ko na ɗauka albarka ta ishe ka ne?
A Ana Eh, insha Allah.
Na ba ta isa ba, kana neman ƙari? Kai ma da kanka? To arama ma ya ce yana neman ƙari. To idan arama na neman ƙari, akwai wanda baya nema? To na muku tarayya, kuma Allah ta'ala ya muku dukkan wannan albarka din. Ya ce, "Malam, a taimaka min da addu'a da zan riƙa karantawa don ci gaba a business dina da kasuwanci." Abu ne mai kyau mutum ya roƙi yadda zai roƙi Allah ya taimake shi. Babu wata muhimmiyar addu'a da aka ware kadai don business, amma dai akwai hadithi riwaya na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 66, da malamai da dama suka ce addu'a ce muhimmiya a cikin duk abin da ka saka a gaba na neman arziki, kake neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, ka yawaita maimaita ta kana bibiyan ma'anarta, insha Allah ta'ala za ka ga buɗi a dukkan abin da kake yi. Shine "Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala." Zan maimaita: "Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala." Zan ƙara maimaitawa: "Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala." Ma'ananta shine, ya Allah, ne ina roƙonka arziki mai daɗi, ina roƙonka ilimi mai amfani, sannan ina roƙonka aiki da yake abun karɓa ba abun mayarwa ba. Bi ma'ana, Allah ya datar da kai a cikin arzikinka da iliminka da kuma ayyukanka. Arzikinka ya zama mai daɗi ne, wanda za ka ga arzikin ba mai yawa ba, kuɗin bai da yawa, amma ya fi wani biloniya rufin asiri. To saboda me? Saboda albarkar ake nema. So shi yasa wannan addu'a malamai da dama sun ce tana da matuƙar muhimmanci ga dukkan mutumin da ke neman tallafi a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya yawaita karanta ta, insha Allah ta'ala zai ga buɗi. Allah ta'ala.